Sai shi kuma ne yake cewa malam ya kasance yana karatun allo, kuma sai ya bari na tsawon lokaci, daga baya kuma sai ya sake koma karatun, amma kuma shi da kansa yake karawa kansa karatun, kuma akan har ya haddace Alkur'ani mai girma. Amma ya ce duk lokacin da ya karawa kansa karatun yakan bibiyi karatun malamai irin su Sheikh Shuraim da kuma Sudais. Ya ce hakan ya ci gaba da yin muraja'a kuma ya san hukunce-hukuncen tajwid. Sai ke tambayar malam menene matsayin wannan karatu nasa.
To ban san yadda zai fahimci hukunce-hukuncen tajwid ta haka ba. A shi Alkur'ani talakkinsa ake yi. Talakkinsa ake. Talakki shine ka zauna gaban malami kana faɗa, inda kai ba daidai bai gyara maka. Shi bai yiwa ka ɗauke shi ka karanta shi haka kawai da ka, ko ka ce kawai ka saurari karatun Husari ko Shuraim ko wani daga cikin makaranta Alkur'ani ka ce ta nan kawai ka koyi Qur'ani. Saboda akwai abin da wani abun kai zaton ka kana faɗa daidai, kuma haka kamar kake ji ana faɗa, amma kuma ba daidai in kake faɗa ba, sai in kayi a gaban malami ne zai ce ai ba haka ake faɗa ba, wataƙila sai ya nanata maka sau biyu sau uku sannan ka fahimci ashe ga yadda ake faɗa. Akwai kuma abin da shi ba ma zai yiwu ba, kamar ishmam da kake magana tajwidi. Ishmam sai kana ganin mai karatu, dan ishmam kawai dan zumburo lebo ne lebe, ya za ka ga ka kunna rikoda ko ka kunna abu kana, ya za ka kula cewa mutum ya zumburo bakinsa? Kuma ko da a ce a screen kake kallo, ba za ka fahimci cewa wannan zumburo bakin yana daga cikin tajwidi ba. Sai ka ɗauka dai kawai haka dai ya so fito da wani harafi ko kuma haka shi ɗabi'arsa take. Saboda haka shi Alqur'ani bai yi wa a yi masa hawan kawara. Shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam allamahu shadidul quwa, haka aka ce innaka latulqal qur'an, wato bashi shi aka yi a karanci, koyar da shi aka yi. Annabi mala'ika Jibril ya koyar da shi, kuma duk shekara yakan zo ma har su yi bita, a duk azumi zai zo su yi bita. Saboda haka ba yiwuwa ka wataƙila dai zai sa ka, zai taimaka maka wajen in ka je gaban malami gyaran rakin da za a yi maka kaɗan ne, amma dai ba zai wadace ka a haka ba ka ce kai ka gama koyon Qur'ani ka haddace alhalin baka da malami, ko ka fara da malami kuma ka watsar. Dole ka je ka yi ardin sa, ko al'art shine ka je ka karanta gaban malami yana jin ka har ku sauke, inda ya kama ya maka gyara ya maka, ku sauke, shikenan a lokacin ka samu talakin Alqur'ani daga farkon sa ƙarshe.